Suna da dama su ce ba sa buƙatar Ganduje saboda sun ga Kwankwaso mai gidanmu ya fi Ganduje amfani. Wannan tara sun da suka yi ta ce ku koma Kano ku rarrashi Kwankwaso ku zauna da shi.
Kakakin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano, Nuhu Musa Yankaba kenan, a daidai lokacin da yake mai da martani dangane da kalaman da jam'iyyar APC ta yi na cewar su suka shirya maƙarƙashiya dangane da taron manema labaran da ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ta yi, wanda ta kira Bola Tinubu ya kori Ganduje kuma ya roƙi Kwankwaso ya dawo jam'iyyar APC. Kakakin jam'iyyar dai ya ƙara da cewa babu shakka waɗannan matasa sun yi kyan kai, duba da yadda suka nema wa kansu mafita, tunda sun ga hanyar Gandujen ba mai ɓullewa ba ce.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da matasa suka waye kuma suka gane waye mai amfani, waye mara. Da farko dai ina so in shaidawa al'umma cewar wannan matashi da 'yan uwansa matasa 'yan Najeriya ne kuma mutanen Kano ne, kuma suna da haƙƙi na su faɗi ra'ayinsu. To wannan ra'ayinsu suka faɗa kuma suna da 'yanci su kowace jam'iyya, saboda haka sun faɗa su 'yan jam'iyyar APC ne. Wannan zargi da ake na cewar 'yan jam'iyyar NPP ne kaga bai taso ba, tunda sun faɗa sun ce ga jam'iyyar da suke ciki. Kuma suna da 'yancin su na 'yan adam na 'yan ƙasa su nuna rashin goyon bayan su ko goyon bayan su ga wani shugaba. Don haka sun faɗi cewar ba su amince da shugabancin da Ganduje yake musu a jam'iyyar su ta ƙasa ba. Saboda haka waɗannan yara suna da haƙƙin su na ɗan ƙasa, suna da damar su su ce ba sa buƙatar Ganduje saboda sun ga Kwankwaso mai gidanmu ya fi Ganduje amfani, dama kuma yaransa ne.
Haka kuma Nuhu Yankaba ya yi kakkausar suka da martani ga jam'iyyar APC, wadda jam'iyyar APC ta ce jam'iyyar ta NNPP maƙarƙashiya take yi wa Ganduje.
Ba abin da Ganduje ya tare mana, yana gwamna ma mai cikakken iko a jiha. Mai girman mu Injiniya Kwankwaso ya naɗe wando, muka zo muka fatattake shi, sai da suka zo da inconclusive sannan suka kwaci gwamnati. Kana zaune kuma a 2023 ɗin nan ya tsaye da wani ɗan takara yana matsayin gwamna, muka riƙa fatattakarsa, muka ƙwace gwamnatin jihar Kano a hannunsa. To me ya amfanin sa mu a gunmu dan ya tafi shugaban jam'iyya na riko, me ya tare mana? To ai jam'iyyar APC kar ka manta mu muka shigar da shi cikin ta. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai shi ya shigar da Ganduje cikin APC. Ai shi bai isa ya ce zai mana mu rana a cikin jam'iyyar APC ba. Dan mu ne muka kafa jam'iyyar APC. Kwankwaso yana gwamna ya ɗauko shi Abdullahi Umar Gandujan yana mataimakin gwamna ya shigar da shi jam'iyyar APC. Saboda haka mu ba shi da wata ruwa, ba shi da wani ruwa in za mu dawo APC mu ce sai mu ta hanyar shi kuma a zuwa can din ma jam'iyyar riko aka ba shi. Kuma ina tabbatar ma su jam'iyyar APC yanzu sun fi son Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wallahi akan Gandu. Wannan tara sun da suka yi kwana 4 da ya wuce, me ya gaya musu? Ya ce ku koma Kano ku rarrashi Kwankwaso ku zauna da shi. Saboda ya gaya musu, ya nuna musu cewar Kwankwaso shine mai amfani. Kwankwaso shine ici zaɓe a 2019 ya tsaye da Injiniya Abba Kabir ya kada Ganduje. Kuma muka sake tsaye da Injiniya Abba Kabir a 2023 ya daɗa kada Ganduje da ya tsaye da Gawuna. To ai kowa ya gane cewar Ganduje baya dama bai taɓa cin zaɓe ba. Mu a APC a ƙarƙashin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso muka ciyar da shi zaɓe ai. Da ya ci amanar mu ko muka zo muka fatattake shi.
Wato a
Shi yasa ai shugaban ƙasa Tinubu ya gane cewar jihar Kano fa da al'ummar jihar Kano ta Kwankwaso ce. Shi yasa ya ba su umarni, ba shawara ba, umarni, ya ce ku je ku zauna da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ka ji umarnin da shugaban ƙasa ya ba su.
A ƙarshe kakakin jam'iyyar Nuhu Yankaba ya miƙa saƙo ga 'yan jam'iyyar APC kama dukkan wasu 'yan siyasa dangane da mai gidansu Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mu fa a jam'iyya muke ta NNPP wanda suka cewa in mun isa mu fita mu ɗauko jam'iyya. Kuma Allah ya taimake mu muka fita muka ɗauko. Kuma muka zo muka yi koli koli da Ganduje nan da mutanensa muka kada su a jihar Kano yana riƙe da kujera. Kamar yadda na gaya maka, dan majalisa 24 ne na tarayya a Kano, guda 18 muka ci. Dan majalisar jiha guda 40 ne, mun ci 27. Ko yana nan yana kuma gwamna, dan ya tafi waccan kujera ta riko, me zai dame mu, me ya hana mu yi? Wannan kuma kujera da Allah Ubangiji ya tabbatarwa al'umma jihar Kano, ai shine yake wa jihar Kano bakin ciki kada Injiniya Abba Kabir ya tabbata a gwamna ya taimaki mutanen Kano. Idan kuma muna so mu koma wata jam'iyya, kullum ina gaya wa mutanen Kano, mu 'yan Kwankwasiya ne, ba jam'iyya muke yi ba. Su jira su je su yi duk abin da za su yi da mai gidanmu Kwankwaso. Yau in ya dawo ya ce mu koma jam'iyya mai alade, mu ita za mu yi, saboda mun yarda da imaninsa, ba zai raba mu da imanin mu ba, kuma ba zai cutar da mu ba a ɗariƙar mu. Mu Kwankwaso muke yi ba jam'iyya ba. Duk abin da za yi musu ma daina tambayar mu, su je duk abin da Kwankwaso ya ce, mu 'yan Kwankwasiya shi za mu. Duk wanda ya zama wani bayan mutuwar Malam Aminu, bayan mutuwar Abubakar Rimi, ai ba wanda ya zama wani a siyasa ba ta dalilin Kwankwaso ba. Ka ɗaga duk jihar Kano, wane ne ya zama wani in ba yaron Kwankwaso ba ne? A wannan kadamin da muke ciki dai a yanzu, Ai ba wanda ya ce zai wa Kwankwaso kwarkwasa da mai gishi. Abdullahi Umar Ganduje nan fa, gwamnan da kake faɗa, yaron Kwankwaso ne fa. Shi ya tsaye da shi ma a takarar gwamna a 2015 da ya zama gwamna, yaron Kwankwaso ne. Tare muke yaran Kwankwaso da shi. Saboda ka kafa abu ya zo ya ce al'umma yanzu sun gano cewa ba shi da wani amfani ko ba shi da wani tasiri, don haka suke nema a canza shi. Shi ma kuma shugaban ƙasa ya ba shi umarni cewar ya zo ya kwanta gaban Kwankwaso ya duba ne, saboda ya gane Kwankwaso shine mai amfani.
To Allah kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.